Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 19 ga Disamban 1994, jirgin dakon kaya na Nigeria Airways ya faɗi a Kiri Kasamma da ke ƙaramar hukumar Haɗeja a cikin jihar Jigawa. Jirgin ƙirar Boeing 707-320C ya taso ne daga tashar jiragen sama ta birnin Jidda da ke ƙasar Saudi Arabia. Yana ɗauke da kaya masu nauyin tan 35 a cikin faleti 13. A ƙa'ida dai, tafiya daga Jidda zuwa Kano kan ɗauki jirgin awa 4:30, kuma haka ya ɗauko hanya tiryan-tiryan har sai da ya kai saura minti 30 ya isa tashar jiragen sama ta Malam Aminu Kano. Sai aka ga hayaƙi na tasowa daga faleti na 11. Nan take matuƙin jirgin ya tura injiniya ya duba me ke faruwa. Shi dai injiniya bai iya tantance dalilin hayaƙin ba, amma dai ya fesa masa abin kashe gobara, kuma wannan ya sa hayaƙin ya lafa. Duk da haka dai jirgin ya ci gaba da ƙauri, haka dai suka lallaɓa suka taho Kano. Har sun fara magana da jami'an tashar jiragen sama ta Malam Aminu Kano, an yi musu izinin su yi ƙasa-ƙasa domin sauka. A daidai garin Kiri Kasamma sai wuta ta ɓarke a cikin jirgi. Nan take jirgin ya tarwatse, shi kuma kan jirgin inda matuƙa ke zama sai ya dire cikin gonaki. Wannan ta sa matuƙin da mataimakinsa suka tsira da ransu, yayin da ragowar injiniyoyi uku da ke cikin jirgin suka rasu. Bayan afkuwar haɗarin, hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasa ta gudanar da bincike kan abin da ya faru. Sakamakon binciken ya nuna cewa wani abu ne a cikin kayan da jirgin yake ɗauke da shi wanda ya yi ta yin zafi. Sai dai an kasa tantance menene wannan abin. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.